Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan channel tamu ta Abdul Hboy TV, kuma a cikin wannan bidiyo kashi na biyu wanda muke gwada muku yadda bayan manyan rijista na Deriv, yadda za ka yi forex trading da Deriv da kuma ka yi connecting ɗinta da Meta 5 ka fara trading da daloli. To kamar yadda muka ba manta ba, jiya mun yi downloading na ita wannan Deriv ɗin. Ta ya muka yi downloading ɗinta? Mun yi adding to home screen. To shine ta zo nan gurin ta sako a home screen ɗinmu. Kuma idan ba ku manta ba, na ce muku akwai da yaushe za ku same ta ba ta da nauyi, ba wai kaman normal application bane. Kuma a haka ta sako kaman tana a saman browser ne, a kama a saman Chrome ne. Nan zan yi amfani da ita dan idan da zan kashe data za ku kawai ta sako ne ta dawo a cikin Chrome. To idan ba ku manta ba, jiya mun yi creating demo account inda aka ba mu $1,000 a saman shi main account ɗinmu. To kamar yadda na muku, akwai bambanci tsakanin real account da demo account. Shi demo account zaka iya amfani da kuɗi ne za a baka, wanda duk abin da zaka yi da kuɗinka shi ma zaka iya yi da shi, amma mi ba za ka iya fidda shi ba. Su kuma kuɗinka za ka iya fiddawa, amma the same process ake bi a yi connecting ɗin account ɗin, a yi connecting ɗin account ɗin, kuma the same process ake bi a yi trading. Babu wani bambanci, kawai dai shi bambancin su wancan kuɗinka ne, wannan kuma ba kuɗinka bane ba. To idan kuka diba daga nan sama, ga kuɗin da aka ba mu nan, $10,000 a jiya. To sannan akwai wani warning da zan yi. Ko da yaushe idan kana cikin Deriv, babu ruwanka da wannan fall, babu ruwanka da wannan rise. Idan ka taɓa nan gurin, zaka ga ko nawa kai da positive. Idan da zaka yi P2P ko kuma ka yi dai da positive ta wata hanya daban, a nan sama a nan kuɗinka za su zo su tsaya. To duk lokacin da ka taɓa wannan rise and fall ɗin nan, to nan ma wani kasuwancin ne daban ka shiga. Saboda haka kana iya gana ɗaukar maka kuɗi. Misali yanzu nan gurin kun gani, misali a nan gurin dan $10 ce aka rubuta nan, 5 tick. Idan na taɓa rise, shi yadda wannan abin yake kenan. Idan na taɓa rise misali, za a ɗauki $10 daga cikin kuɗina. Zai fara counting, zai yi su biyar. Idan a na biyar ɗin ya yi sama da daga inda na siya, to za a linka man a bani $19 kamar yadda yake nan a rubuce. Idan kuma ya ƙasa daga inda na yi buy, to na yi asarar wannan $10. To kun ga wannan kamar ma ta ce, saboda haka babu ruwan ka da ita. Kun gani yanzu na siya ne, na yi buy, sai ya yi ƙasa. Saboda haka mun kuma ba haka muke so ba. Haka zalika idan misali na yi sell haka kamar da kuke gani, kun gani yayi sama daga inda na siya. To yanzu ne asarar kuɗi saboda mi sell na yi. Da a ce buy na yi sai wannan sama ɗin, to da za ku ga an linka man da kuɗi na kamar yadda kuke gani. Misali kamar haka. Wannan dai ba shi muka zo yi ba, ina so in gwada muku ne ko nan wurin wani lokaci by default ma yana fitowa da $100, wai da dala da $100. To ka ko nawa kai da farkon za su iya karewa. Kuma kamar yanzu ga na an maido man da $19. To shi a haka yake. To mu dai kai tsaye cikin abin da ya kawo mu. Misali sai ka taba nan, kana so ka yi connecting din wannan deal din. Idan ka sanya kuɗi, tunda ba anan cike zaka yi trading ba, anan kawai connecting zaka yi da Meta 5, wato trading platform. Bari mu shige shi. Ga trading platform ɗin mu nan. Ga yana Meta 5. Already dama na ce kowa ya yi downloading ɗinta. To za ka zo nan sai ka taɓa nan add ɗin nan. Idan ka shigo ta by default za ka ganta a haka misali. To za ka zo ka taɓa a nan gurin, za ka zo ka taɓa nan gurin, nan wurin trade ɗin nan. Idan ka taɓa sai ka danna nan manage account. To idan ka danna manage account, sai ka zo nan ka taɓa add. Amma yanzu bari mu je mu ɗauko abin da za mu yi adding ɗin a cikin Deriv. To kamar yadda kuke gani, ga ma a cikin Deriv za mu fara buɗe financial account. Wannan na ce maku shi financial account shine haɗa da su da kuɗaɗen nan, su forex, su AXAUSD, gold kenan, kamar USD JPY da sauransu dai, da sauran kuɗaɗen ƙasashe. To shine wanda ya haɗa wannan financial ɗin. Sannan akwai synthetic, wanda a cikin wannan account ɗin ma jiya har na yi creating ɗin synthetic account, amma duk process ɗaya ne. To yanzu misali za ka taɓa nan. Idan ka taɓa zai buɗe maka kamar haka. Kun ga ai ga layin nan, nan demo account ne, nan real account ne. Duk abin da zaka yi a real account zaka yi shi a demo account. To kun ga nan ban ma kai da buɗe real account ɗin ba.
Amma mi ina gwada muku demo saboda duk aikin sa guda. Misali, nan gurin na riga na buɗe synthetic. Ya ne na buɗe wannan synthetic ɗin? To bari in yi da financial, sai ku ga yadda na haɗa ta da Meta 5. Misali, zan taɓa nan add. Idan na taɓa add kamar yadda kuke gani, sai in zo in sanya password ɗina wanda na buɗe Deriv da shi kenan. Kamar yadda kuke gani haka, sai in zo in danna nan add account. To yanzu ga yanan na yi adding ɗin account na financial account, sai in danna continue. Su dama already za a baka $10,000. Kun ga yanan na yi adding ɗin shi, ga yanan an bani $10,000 a cikin shi. To yanzu ina so in yi connecting ɗin shi da wannan trading platform ɗin nan na Meta 5, in yi trading a ciki. Zan zo a nan gurin, ga wannan login ID, ga yanan gurin, zan danna nan in yi copy ɗin shi. Na yi copy ɗin shi. Ya sunan broker ɗin? Deriv Limited. Ya sunan server? Deriv Demo. Password kuma na riga na san abuna. Shikenan, sai in ɗauka haka in yi minimizing, in koma a ciki ita Meta 5 ɗin kenan. Zan zo nan add, sai in taɓa add, sai in yi searching ɗin broker. Da yake na taɓa searching ɗinta, ga yanan ta fito, amma bari in yi haka. Kun ga brokokin suna da yawa nan, duk brokers ne masu zaman Deriv haka. To ga dai Deriv nan ta fito a farko, zan taɓa ta. To kamar yadda kuke gani a nan gurin, na farko zan sanya login ID ɗin nan wanda na kwafo. Login ID na yi testing ɗin shi already. Ai dama broker kamar yadda suke a nan gurin guda uku ne. Broker an ce Deriv Limited, na riga ne starting ɗin Deriv Limited, to na wuce wannan step ɗin. Sai step na biyu, server, shine yanzu zan sanya. Server yana Deriv Demo, ga yanan gurin Deriv Demo yake. Sai password already wanda ka riga ka buɗe, ka riga ka san abin ka, sai ka sanya shi. To sai in danna login a nan. To kamar yadda kuke gani, account ɗin zai hau. To ga yanan ya hau, ga $10,000 nan wadda aka bani a cikin Deriv da na buɗe wannan financial account ɗin. To ga yanan na yi connecting ɗinta da Meta 5 kamar yadda kuke gani. Idan na zo na taɓa nan, zan zo in ga equity ɗina, equity balance ɗina, ga sanan dukan su equal suke. Dukan kuɗin da na sanya su kaɗai ne, ban yi komi da su ba. Haka idan ina so in yi trading, zan shiga nan gurin. Waɗannan ga sanan su ake ce ma trading pairs. Ga sanan waɗannan su ne kuɗaɗen. Misali, in ina so in shiga wata kasuwa, misali ga wannan XAUSD, ita ce gold. Kamar yadda muka sani, sign ɗin gold a yan chemistry sun sani yana matsayin AU. To kamar yadda kuke gani nan, in one week take time frame ɗin, ga yanan gurin in one week yake. Wannan ka ku ga baki da farin nan, canza su ake. Candlestick in kana iya sanya abin ka yadda kake so, kana iya maidawa blue da yadda dai kake son ganin shi. To ni na maida shi baki da fari saboda a haka zan iya gane shi. Idan ka taɓa screen ɗin, kana taɓawa haka screen ɗin zai nuna maka time frame, ga 1 hour, ga 30 minutes, 15 minutes, ga shi nan. Misali, kana iya diban shi a 15 minutes, zai yi charting shi. Idan aka ce in 1 minute, ana nufin duk candle ɗaya da ka gani in 1 minute, to minti ɗaya ya ƙare. Idan aka ce in 15 minutes, duk candle ɗaya minti 15 ya ƙare. In aka ce in 1 hour, duk candle ɗaya awa ɗaya ya ƙare. Shine abin da ake nufi da wannan time frame, kuma ina koda ba a maganan forex ba. Yana ta processing chart ɗin. Wannan network ne. Misali, ga ma wata kasuwa nan gurin, ga wata kasuwa nan gurin na shigo ta. Kun ga kasuwa ga yanan nan in 15 minutes take. Nan duk candle ɗaya da ka gani minti 15 ya ƙare, wannan minti 15 ya, wannan minti 15 ya, wannan ma haka, wannan ma haka. To idan misali ne in 1 hour ne, kaga za ka ɗauki candle nawa kenan? Sai ka ɗauki wannan ɗaya 15, wannan biyu 30, wannan biyu, wannan uku, shi kuma ya zama 45, sai ka haɗa da wannan. To zuwa nan gurin shine a cikin candle ɗaya idan a 1 hour ne. To kun ga shine bambancin. Haka zalika shi ma yanzu wannan mai 15 minutes ɗin nan, idan ka taɓa screen ɗin wayar ka kamar haka, kana iya zuwa ka kalle shi in 1 minute. To sai ka kilga, sai ka kilga kwara 15 ɗaya. In ka kilga kwara 15 haka, to in ka kilga kwara 15 shine candle ɗayan da ya a 15 minutes. Allah zai sa an gane wannan bayanin. Misali kaga.